Bismillahir Rahmanir Rahim. Adnan da Adina, kashi na 21. Shiru ya ratsa na wani lokaci, bayan kuma dogon tunani Fafa ɗin ya numfasa. Babu daɗi bayan an gayyaci mutane sannan kuma su ji abu ya ɓaci. Idan kina da wani ya turo a yi magana inda hali, ke ma hakan zai fi kwanciyar hankali gare ki da mu gabaki ɗaya. Farin cikin ki shine namu. Shiru ta kasa cewa komai, shafa kanta Granny ɗin ta ce ta yi mata alama da ta ce wani abu. Bani da wani tsayayye bayan Amar, Papa, amma idan akwai wani a tagunka, ko ma wane ne, ina son zaɓin ka zaɓi na ne, kuma hakan zai fi kwanciyar hankali a gare ni. Tana kaiwa nan ta miƙe da saurinta, silar kukan da yake taho mata, da gudunta ta bar falon. To alhamdulillahi. Ya dubi Abba, ya kuka gani da yaranka? Eh to, Amir ne kurum ya yi magana, ban da ya ji ta sauran ba. Papa ya dube su ɗaya bayan ɗaya. Na ba ku nan da kwana uku biyu ku yanke shawara. Yana kaiwa nan ya miƙe ya ciki. Abba ya bi bayansa kafin kuma sauran. Ba tare da bata lokaci ba Adnan ya bi bayan Affan har guest room. Samun sai bakin gado ya riƙe kai yana tunani. Adnan ya zauna gefensa, sannan ya ɗago ya dube sa. Akwai matsala ne? Cewar Affan ɗin yana duban Adnan. Shiru Adnan ya yi na lokaci kaɗan, sannan kuma ya ɗago ya dubi Affan. I can sense that kana cikin damuwa bayya. Are you okay? Shiru shiru Affan ɗin ya sauke numfashinsa. Me yake damun ka? Ya kamata na sani, unless kuma kai ne ba za ka faɗa min ba. Ina cikin damuwa, Adnan. Affan ya faɗa cikin yanayin damuwa. I want to know. It may sound strange. It may sound strange to you. It's better baka sani ɗin ba. I still want to know that I have a hint of what is going on your mind. Shiru ya na ɗan wani lokaci, wani gefe na zuciyarsa kuma yana mai jin daɗin sauyin halayen Adnan, wani kuma yana shakkar faɗa masa. Nan dai ya daure. I'm in love with Aliya since from the first day. Hamdala Adnan ɗin yayi a zuciyarsa, abin da yake zargi ya tabbata. Me yasa ya baka faɗa min ba? I could have helping you. You could have to do nothing. Lokacin ta ƙure man. I have tried too much to take her off my mind, amma kuma bai yi ba. The more I was ignoring her, the more I'm falling for her. I could not do anything to help myself. Shi ya sanya na yi deciding komawa Abuja lokacin ba shiri, kuma ban so dawowa ba, but you insist I should come to the wedding. Ni kaɗai na san meye nake ji idan na gansu tare da wannan monster ɗin. Ɗan murmushi Adnan ɗin yayi. Cheer up, bayya. Ka sa a ranka Didi is yours. Da sauri Affan ɗin ya dube sa. How? No, I will not be too selfish. What if she does not love me? Kai, it may sound wani irin agunta. Please let's keep side aside. I don't want her to be hurt again. Besides, kaji abin da ta ce, Papa ne fa zai mata miji. Do not try to cheat yourself by denying what your heart wants. Remember, you used to tell me that earlier. Adnan ya faɗa yana dubansa. Ka yi mani abu guda ɗaya kawai, shine ka auri ‘yar uwata. A gunka ne kawai za ta samu farin ciki da take nema. Papa kuma, I will handle everything. Just promise me that my Didi za ta samu duk wata kulawa daga gare ka. Wani hug Affan ɗin ya ba wa Adnan. Na yi maka alƙawari, ɗan uwa. Na yi maka alƙawari. I will never let anyone hurt her. Not even me ma. Murmushi sosai Adnan ɗin ke yi. Amir kuma da Ayan ne suka ƙarasa shigowa after hearing all their conversations. Sun yi farin ciki sosai, kowa yana faɗan yadda yake feeling wa crush nasa, banda Ayan da yake tausayin kansa da ya tsaya dakon son wacce bata dace da shi ba. Bayan shigan Aliya ɗaki, kuka take ta rosawa. Granny har ta gaji ma da ta ƙyale ta ta fita. Mama ce ta shigo ɗakin. Aliya ta yi rubda ciki, ji kawai ta yi an ɗago kanta an ɗaura a cinya. Ba ta yi shiru ba, balle kuma sa ran za ta ma ɗago. Cry as much to get rid of what is on your mind, my dear. Muryar da Aliya ta ji ne ta ya sa ta ɗagowa tana duban ta, kana ta tsagaita kukan kaɗan. Komai da na duniyar nan ɗan haƙuri ne. Mu ba komai ba ne ba, ballantana abin da ke ciki. Kar mu ɗauke ta da komai, my dear. Let go your problem and face the future. I know it is hard to forget, but you have to fight your heart. Addu'a shine gaba da komai. Ki yi ta nanata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A hankali zaki ji damuwarki na raguwa. Sannan kuma abu guda ɗaya shine ki amince da wanda babanki zai kawo miki kuma da zuciya ɗaya. Ki yi fatan alkhairi, kin ji?
Girgida kanta kurum ta yi, kana kuma ta tsaya da kukan sai hawaye. Say something. Insha Allah, I'm your mother, Aliya. Even thought I was not the one that gave birth to you, but I felt like my own blood and soul. I felt you like my own baby. Please look up to this mother. Do not hesitate to tell me anything that bother you. Kin ji, my dear? Cikin kuka Aliya ɗin ta rungume ta sosai. A ranar ne sau ɗaya ta ji cewar ta ji soyayya uwa na ratsa dukkanin jikinta. Stop crying, my dear, I'm also feeling the pain. Shiru Aliya ta yi ta sauke numfashi. Kusan minti 5 sannan ta sake ta ta ɗago. Thank you, Mamma, I love you so much. Murmushi ta yi ta ce, "That is my baby. Get ready, za mu tafi asibiti yanzu." Tana kaiwa nan ta miƙe ta fita. Aliya ta bi ta da kallo tana mai farin ciki, wani gefe na zuciyarta kuma na kallon kamar da suke yi da Adina. Saurin kai da kau da tunanin nata ta yi ta faɗa toilet. Karfe 7:30 na safe, kowa yana asibiti har da Papa da Mama. Afiya da Amisha na zaune ƙofar ɗakin sai ga su sun shigo su duka. Gaishe su suka fara, Abba da Papa suka amsa cikin fara'a. Kai a ƙasa kuma Afiya ta gaishe da su ta maida idanta kan macen da ta gani gefen Mami. Ina kwa? Ina Afiya ne ya tsaya cak kan Mama. Bakinta na rawa, "Mamma?" Afiya, Mamma ta furta ita ma cike da mamaki. Kowa kallon su yake yi cike da mamaki. Da gudu Afiya ɗin ta rungume ta sai kuma ta sa kuka. Haka zalika ita ma Mamma ɗin, babu wanda ya iya cewa wani abu. Papa ya ce, "Aisha, kun sa mu a duhu ne, me ke faruwa?" Mamma ta breaking hugging ɗin tare kuma da duban Papa ɗin. Afiya ce my daughter. Oh, abun al'ajabi baya karewa, cewar Granny. Tana riƙe da haɓa kuma, ashe muna tare da jininki, Aisha, cikin rashin sani. Mami ta ce, "Ikon Allah kenan. Both Afiya da Adina are my niece. I my niece, ban sani ba." Mazan kam babu wanda ya iya cewa uffam. Kowa na cike da farin cikin kasancewar hakan. Mamma ta dubi Afiya cikin razana. "Don't tell me my Adina is in here." Ta yi nuni ne da ɗakin. A hankali cikin damuwa Afiya ta yi nodding kanta. Hawaye sauka a idon Mamma ɗin. Allah ya bata lafiya. Shi ne kuran abin da ta ce, kowa ya amsa da amin. An ce za su iya ganin ta amma kuma ban da hayaniya. A tare suka shiga ɗakin. Babu wanda bai kusa zub da hawaye ba ganin halin da take. Minti 3 suka yi aka ce su fita. Kowa na a zaune, kowa na faɗan albarkacin bakinsa game da al'ajabin nan. Amisha could not believe that her best friend and sister-in-law turns to be her cousins. Ganin halin kowa ya tashi, hankalin kowa ya tashi ne Adnan ya tafi. Adnan ya silale jiki ya koma ɗakin. Juyawa Aliya ce ta ga babu shi a gefenta. Murmushi ta kurum, haɗa ido suka yi da Affan a tare kuma suka sakar wa juna murmushi. Ko da shigansa ɗakin gefenta ya zauna yana kallonta. He never get tired of staring at her cute face. Sleeping Beauty. Hannunta ya riƙe cikin nashi ya ɗaura kansa a kai. "Your hand fits in mine like it is made just for me." Ya furta a hankali tare da kissing gurin. Dan murmushi ya kaɗan har a lokacin kuma bai ɗago ba ya dube ta ba. "After all, you are meant to be mine, sweetheart. I wish I could open my heart for you to see how much I love you." A hankali ya lumshe idanunsa. Muddin na kulle idanuna, babu abin da nake tunani sai ni da ke. Bana tunanin kina son kanki kamar yadda ni nake son ki. Ina son ki san yadda nake tsananin son ki. Ina son in kasance da ke a dukkanin rayuwarki. Don haka ki gaggawa samun lafiya. For our whole family and for our little kids to come, insha Allah. Kusan minti 2 ya shiru kuma har a lokacin bai ɗago ba. You know what, sweetheart? Sabuwar mamana da na samu ita ce ainihin mahaifiyarki. Za ta ci gaba da kula da mu, da ni da ke. Sannan kuma ban taɓa yadda ba a kwanakin baya na yanda nake jin ki a raina. Ashe hakan shine daidai, ashe hakan gaskiya ne. Ke ɗin tawa ce har abada. Kuma sana a dalilin haka iyayenmu ma, our parents are couples. Murmushi ya kuma yi mata karo na biyu. What do I call this love? Is pure ko pure men? Ba zan taɓa mancewa ba da irin faɗan da muka yi tun farko. You are silly maganganunki, all this conversation always make sense to me. Silliness naki kan burge ni. I love you, Adina, and I will keep loving you endlessly. Dan motsa hannunta da ta yi ne ya sanya shi saurin ɗagowa, idanunsa kuma ya sauka akan fuskarta. Ido huɗu suka yi da shi, hawaye na gangarawa a idanunta.
Murmushin da bai taɓa yi ba ya sake lokaci guda ya miƙe kuma. Fuskar nata yake kallo, haƙoransa a bayyane da murmushi kwance a fuskarsa. Bai iya furta komai ba, tsantsan farin ciki ne. Da sauri ya yi ƙofa ya buɗe, cin karo suka yi da Amir, bayansa kuma wata nurse ce. Amir da mamaki yake dubansa. "Ta tashi," shine kawai abin da ya iya cewa. Amir yana murmushi ya ce, "Excuse us to malam." Ficewa kawai Adnan ɗin yayi ba tare da ya ce komai ba. Bayan awa 5 ne, hira sosai mami, mamma da Granny suke kamar ba surukai ba. Afiya da Aliya da ta sake sosai, sai jifa jifa suke sa baki. Adina kuwa sai idanu take bin su da shi cike da kuma sha'awar maganganun Adnan ne suka faɗo mata. Ta ji duk abin da yake faɗa tun daga farko. Ina za ta sa kanta? Farin ciki, bata taɓa kuma tsammanin Adnan zai so ta ba, sai blushing take yi kawai. Wani kunyar sa take ji wani kunyar sa ne take ji sosai, dama kuma haka Allah yake ikonsa. Ana cikin haka Anta Asiya ta iso. Nan take ta tarar da abin da ya faru, ta kuma mamaki ƙwarai haɗi da murna, ikon Allah kenan. Afan ne ya yi sallama ya shigo ɗauke da kuma abinci, ba tare da ya dube su ba ya musu sannu. Amisha ce ta tashi ta amsa. Tun shigowar Anta Asiya take kallon sa, gabanta na faɗuwa. Duk abin da ake bata lura da shi ba tuntuni sai yanzu. Ɗagowa ta idanunsu ya haɗu, gabansa ne ya yi mummunan faɗuwa. Kallon idanun juna suka yi, bakin su na son magana sun kasa. Anta Asiya addu'a ta shiga karantowa tare da kuma kokonta abin da take zargi. "Afan, mama," Afan ya furta cikin kiɗima. Afan faɗuwa za ta yi. Afan faɗuwa za ta yi, su mami suka yi saurin tarota. Abin al'ajabi kala-kala, mama cikin kiɗima ta riƙe kai. Ba za ta taɓa manta fuskar ɗanta da aka raba ta da shi ba. Shekaru 2, shekaru 15 da suka wuce. Tun yana shekara 17 a duniya. Ba ta taɓa tunanin za ta gansa nan kusa kusa ba da sauƙi haka ba. Bayan kwana 5 ne rayuwa cikin jin daɗi da kuma farin ciki mai gudana a cikin family ɗin. Ikon Allah kullum daɗa ƙaruwa yake yi. Afan da Aliya sun ƙulla alaƙa mai ƙarfi har an gama komai. ‘Yan uwan babansa kuma da suka raba sa da mamansa sun roƙi gafararta kuma ya yafe masu. Suka nema wa Afan auren Aliya. Aka ba su har a lokacin ba a canja date ɗin ba. Jikin Adina ne ya yi sauƙi sosai, tana iya komai da kanta. Soyayya kuwa da gata babu wanda ba ta gani gun Papa da ma sauran kuma 'yan gidan. Kowa a ƙoƙari yake ya ga ya kyautata mata. Afan dama abokiyarsa ce tun suna yara. Baya gajiya da jin shirmanta idan kuma aka zauna, banda taɗin yarintar da ta buga yake zubawa. Ita kuwa ta yi ta kuma cuna masa baki tana shagwaɓa ita a dole wai ta girma a bar zancen. Kakanninta na komo sun zo ƙauna kala-kala. Adina da Afiya sun gan shi. Rayuwa kenan, uban gayya kuma baya samun zama, kullum yana ofis. Daga can kuma idan ya je hospital sai ta pretending kamar mai bacci. Haka zai ƙaraci zamansa ya tasa ƙeyarsa ya ƙaraci zamansa a tasa ƙeyarsa gida. Kowa ya ga sauyin rayuwa tattare da shi, sauyin rayuwa tattare da shi, kuma kowa na farin ciki da hakan, ba ma kamar Aliya ɗin. San Adina kullum ƙaruwa ke a ransa, yana mugun ji da ita. Ba su da wani matsala shi da Aliya, suna son mamma sosai kamar yadda take son su. Sun ɗauke ta tamkar mahaifiyarsu. Haka ma Papa duk kulawar duniyar nan yana baiwa su Adina. Ya ja su jikinsa sosai, idan kuma suna hira sai ka ce ba step father ɗinsu ba. Sun ɗauke sa ne tamkar mahaifinsu. Azima kuwa duk dawowa wani iri ta yi. Ba kasafai ma take zuwa asibitin ba. Ganin special care da family suke baiwa Adina duk sai ta raina kanta. Dole ta sauko daga girman kan da ta ɗauka, ta gane ba ta kyautawa Adina ba. Bayan Granny ta kira ta ne ta mata nasiha sosai, ta ce ba kuma son ta ne ba sa yi ba, halayyarta ne ba su da kyau. Azima ta roƙi gafarar kowa musamman ma Adina, kuma duk an yafe mata. Na yadda da aka ce wai tausayi ne ko ke jawo so, saboda hakan ta kasance ne da Ayan. Tausayin Azima da yake ji shi ya sanya ya fara jin ta a ran shi sosai. Ya gama son da yake ma Adina a baya ba komai ba ne compared to wanda yake yi wa Azima. Ikon Allah kenan, babu yadda baya ikonsa. Yau ne take sa ran komawa gidansu saboda a satin iyayenta ne suka dawo daga Colombia. Bata sanar da kowa ba, ta hau shirya kayanta. Amisha ce ta shigo ɗakin, ganin abin da Azima ke yi sa ta tsayawa cikin mamaki.
Me nake gani haka? Murmushi Azima ta yi, gashi kuwa kina gani, shirya kayana nake yi. Don't tell me you are leaving. Yes? And why? Amisha ta katse ta. Shiru ta yi na wani lokaci, ƙoƙarin kuma mai da kayan Amisha take yi. Azima tana mayarwa, ki bari Amisha. Ya za a yi na barki? You are not going anywhere. I'm not needing here anymore, Amisha. And who told you so? Suka tsinkaye murya Ayan ɗin daga ƙofa. Jin yanayin ya zo wucewa ya sa shi shigowa. Dubansa suka yi a tare. Amisha kuwa ficewa ta yi, dama ta san da zancen. Ƙarasowa yana dubanta, "You don't have to do this, Azima." Jin hakan sai ya nuna kamar baki yadda ma da ƙaddarar ki ba. Just take a look at me, hakan ta kasance da ni, but I let it go. Murmushi ya ce, "I need you." Shine kawai abin da ya ce, ya juya ya fice. Shiru ta tana nazarin kalamansa, shi ba mutum ne da ya cika expressing kansa ba. Mai da kayan ta shiga yi kuma Amisha na taya ta, tana mata ƙarin bayanin sanda Ayan yake mata. Take ta ji zuciyarta ta yi sanyi, ta kuma mance da komai. An salamo Adina daga asibiti, Papa ya tare AM za a kai ta. Ya tare AM za a kai ta, dole nan kuma suka koma ba. A Asiya ma turewa ta yi da a barta a gidanta ba inda za ta. Kulawa sosai Adina ke samu, har a lokacin magana bai sake shiga tsakankaninta ba, duk maganganun tsakankaninsu ba. Duk inda za ta haɗa su kaucewa take. Abin har ya fara ma damunsa, kuma ya san da sarai ta ji maganganun da ya faɗa mata a asibiti, kuma ya san she also love him. But why is she punishing him that way? Gaskiya ba zai iya jura ba. Papa ya kira su ne su duka kan zancensa, kowa ya faɗa wanda yake so. Ya yi farin ciki sosai, amma kuma ya ce sai ya ji ta bakin kowa. Kiran su duka ɗin ya yi, kowa kuma ya amsa saɓanin Adina da kanta a ƙasa. Ganin haka Papa ɗin ya yi murmushi ya ce su tafi. Ba tare da ɓata lokacin ba ya kira mahaifin Ayan ya sanar da shi, ya yi na'am da haka, sannan kuma ya nema wa Ayan ɗin neman auren Azima daga gun mahaifin nata, kuma sun yi farin ciki da hakan. Shirye-shirye kan kama a dole aka ɗaga na Aliya ɗin. Cikin lokaci ƙanƙani shakuwa ta shiga tsakankanin Azima da Adina. A nan ta gane Azima ɗin mai sauƙin kai ne sosai. Dama san Afan ne kawai ya rufe mata ido. Ita kanta Azima sai tana ji kunyar Adina ɗin idan ta nuna abubuwan da ta yi mata da kuma sosai. Yanzu babu wani matsala da ke gudana illa kuma soyayya tsantsar da ke wanzuwa a gidan. A lokacin kuma Azima ta koma gidansu domin kuwa shirin biki. An gama sayayyan komai na biki, duk wanda kuma Papa ne ya yi shi. Afan ya koma Abuja gun aikinsa, kafin kuma lokaci ya yi sun rabu da Aliya cike da kewan juna. Ya bar mamansa cike da kewansa don kusan koyaushe a tare suke. Lokaci na ta matsuwa, amma kuma babu wani canji tsakankanin Adnan da Adina ɗin. Ta ƙi ba sa fuska ya nuna mata soyayyarsa. Abin na matuƙar cin sa a zuciya. Dama haka so yake? Shine tambayar da ya yi wa kansa. Tunawa ya lokacin da yake wulaƙanta mata son ransa. Ya kamata ya nemi mafita. Adina na zaune ɗauke da waya a hannunta, sai chatting da Anisa take yi tana dariya. Amisha ce ta shigo ɗakin. "Twinnie, are you alright kuwa? Wannan kwasar dariya haka ai sai cikin ki ma ya ciwo. Barni da Anisa mana." Murmushi kurum Amisha ɗin ta yi, ta kuma zauna gefenta. "Twinnie, keep that phone aside. We have something to discuss." Ɗagowa Adina ta yi ta dube ta tare da ajiye wayan. "I'm all eyes. Why are you doing this, sis?" Cikin rashin fahimta kuma Adina ɗin take kallon ta. "Did you have any idea of what Ya Adnan is going to because of you? He loves you so much and he want to prove it to you." Shiru Adina ce tana kallon sa, ita kanta bata san me yasa take haka ba. "Shawara zan baki, Ya Adnan will soon be your husband. Ki manta da komai, ki bashi haɗin kai. Ku fahimci juna tun yanzu." Amisha na kaiwa nan ta fice don amsa kiran mami. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.